Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta tabbatar da mutuwar mutane akalla 14 yayin wata tirela ta afka musu bayan halartar sallan Juma'a a Kano. Haka zalika za ku ji ƙungiyar Arewa Youth Consultative Forum ta yi martani kan ziyarar Rabi'u Musa Kwankwaso ga Nasiru El Rufa'i. Sannan kuma ku ji dawakin Baffa Aminu Baffa Dan Agundi ya bayyana damuwa kan yadda dambaruwar masarautar Kano ta kici ta cinyewa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ta tabbatar da mutuwar mutane akalla 14 yayin wata tirela ta afka musu bayan halartar sallan Juma'a a Kano. Aminiya ta rawaito cewa haɗarin ya afku ne a garin Imawa da ke karamar hukumar Kura a jihar. Bayanai sun ce haɗuran wadda ya auku kan hanyar Kano zuwa Kaduna ya faru ne jim kaɗan bayan idar da sallan Juma'a da misalin ƙarfe 1:50 na rana, inda tirelan wanda ya taso daga Kaduna ta ƙwace ta afka kan masallatan. Wata sanarwa da jami'in hulɗa na jama'a na hukumar reshen jihar Kano Abdullahi Labaran ya sanya wa hannu ta ce an yi jana'izar tara daga cikin waɗanda suka mutu ya a yammacin Juma'an, yayin da waɗanda suka samu raunuka ke samun kulawa a asibiti. Sanarwar ta ce direban tirelan na nan a hannu. Labaran ya ce rundunar ta jihar Kano ta aike da jami'inta zuwa wurin da lamarin ya faru ba tare da ɓata lokaci ba, tare da sauran jami'an tsaro bayan samun wannan kira na gaggawa domin fara aikin ceto tare da bayar da agajin gaggawa ga waɗanda suka jikkata. Sanarwar ta ce kwamandan sashin Ibrahim Abdullahi, wadda ya jajantawa iyalan mamatan, ya jajanta kudirin hukumar na tabbatar da tsaro akan titi, ya kuma buƙaci duk masu amfani da hanyoyi da su bi ka'idodin zirga-zirga domin gujewa afkuwar irin wannan itila'i. Ƙungiyar Arewa Youth Consensus Forum ta yi martani kan ziyarar Rabi'u Musa Kwankwaso ga Nasir El Rufa'i. Ƙungiyar ta ce hakan baya rasa nasaba da neman tuge shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 da ake tunkara. Shugaban ƙungiyar Yarima Shettima ya bayyana haka a ƙarshen mako yayin hira da Leadership. Shettima ya ce El Rufa'i yana da yancin ziyartar duk wanda yake so, amma wannan ziyara akwai kulla-kullen siyasa a ciki. Babu wata matsala a ziyarar da El Rufa'i ke yi saboda yana da yancin yin haka ga wanda yake so, amma wannan ziyarar da 'yan adawa ke yi akwai kulla-kullen siyasa a ciki, musamman saboda zaɓen 2027. Idan ba a manta ba, El Rufa'i ya kai ziyara ga jam'iyyar SDP, sannan ya kai wa Buhari ziyara a gidansa da ke Daura. Sannan haɗuwarsa da Rabi'u Musa Kwankwaso akwai siyasa a ciki da kuma neman yadda za su ƙwace mulki a hannun Bola Ahmed Tinubu, in ji Yarima Shettima. Sarkin Dawakin Baffa Aminu Baffa Ɗan Agundi ya bayyana damuwa kan yadda dambarwar masarautun Kano ta kici ta cinyewa. Sarkin Dawakin Baffa ya shigar da kara gaban kotun tarayya yana kalubalantar matakin gwamnan Kano da ta ɗauka na rushe sarakuna da tsohuwar gwamnati ta kafa. Rice TV ta wallafa cewa Aminu Baffa Ɗan Agundi ya ce kusan kashi 80 na jama'ar Kano ba su goyon bayan matakin da Majalisar Dokokin Jihar ta ɗauka. Sarkin Dawakin Baffa Aminu Baffa Ɗan Agundi ya bayyana dalilansa na tuhumar rushe sarakunan Kano da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi. Daily News 24 ta wallafa cewa Ɗan Agundi ya ce majalisar ba ta bi tsari da dokoki da ya kamata kafin a zantar da hukuncin kudirin zuwa doka. Ya kare gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na sige Sarki Muhammad Sanusi na biyu, inda ya ce sai da aka bi doka ta hanyar aike masa da takardar tuhuma kan zargi da ake masa. Sarkin Dawakin Baffa ya kuma kalubalanci yadda Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ke caccaki masu riƙe da makamin siyasa a bainar jama'a, lamarin da ya ce bai dace ba. Ga gwamnan jihar Kano yayin da ya kai ziyara a asibitin mahaukata.
Nan bakin da ku.
Gashi nan na
A bakin da ku ai. Kai ka gaban jari wala wala da baki gaba da.
Allah da za a baka, ka je ka gama ka ci abinci.
Eh.
Ka fito za a baka.
Wato al'umma, in dai gwamnan ku ba irin Abba Kabiru Yusuf ba ne, to fa sai dai ku yi haƙuri. Domin roman dimokuraɗiyya ba ku san ana yin shi ba. Tausayin na ƙasa ba ku san ana yin shi ba. Yanzu kalli wannan bawan Allah, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ya ziyarci gidan masu lalurar ƙwaƙwalwa, inda ya same shi ya tsaya ya saurare shi suke yin hira. Wannan shine abin da waɗancan mutanen da suka shekara 8 suna gana wa mutane azaba suke so ya zama irinsu, ya zama kamar wani ɗagutu kullum aluja, ya daina ganin girman mutane da na ƙasa da na sama, kowa ya nuna shi bai isa ba. To su burin su kenan ya zama shi ma irin wannan, ya dinga kama karya.
Kawai a ce in kana gwamna ba wani wanda kai saka ragawa, ba wanda kai saka yi wannan, shine suke cewa wai bai iya ba. To mu in dai wannan ne rashin iya, muna fatan Allah ya dawo da shi a rashin iya wanda suke faɗa. Tausayin na ƙasa da jin ƙan na ƙasa da girmama manya da girmama malamai da girmama kowa da kowa. To muna fatan Allah ya dawo mana da shi haka. Saboda ko ba a gaya ma ba, kai ko ba ka son gaskiya, ka san wannan mutumin yana yin abin da ya dace, yadda yake girmama kowa da kowa kuma yake aiki. Dan ni na tabbatar a duk faɗin Najeriya babu state 36, babu wani gwamna wanda ya kai Injiniya Abba Kabir Yusuf aiki. Kullum aiki ne, yayi da safe, yayi da rana, yayi da daddare, yayi da tsakar dare. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ya dawo mana da wannan bawan nasa haka.
Don masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.